Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Za mu ga mummunan halin da fursunoni suke ciki a gidajen yarin Saliyo, yayin da ita kanta gwamnatin ƙasar ta bayyana shi da lamari mai razanarwa. An rufe gada ta biyu mafi tsawo a nahiyar Afirka da ke birnin Legas, babbar cibiyar kasuwancin Najeriya. Wani bincike kuma ya ce a ƙauracewa shan barasa baki ɗaya, saboda babu wani adadi da za a ce idan aka sha na barasar ba zai cutar ba. Masu fafutuka a Saliyo sun ce tsarin shari'ar ƙasar na dab da rushewa tun lokacin da aka kawo ƙarshen yaƙin basasa a shekara ta 2002. Ƙasar da yake faɗi tashin kakkafa kotuna a faɗin ƙasar, abin da ke nufin cewa ba za a samu cunkoson jama'a gidajen yari. BBC ta sami dama ta musamman ta shiga gidan yarin Bo, kuma wannan rahoton na ɗauki da hotunan da za su iya taya muku da hankali. Gade Haruna Shehu Marabar Jos ta ƙarin bayani.
Duk wurin ya yi ɗum da warin jiki da na bahaya. Fursunoni da yawa sun kamu da ƙazuwa da sauran cututtukan fata. Kamar dai a kusan dukkan gidajen kurkukun ƙasar, kwamandan wannan gidan yarin na Bo ya ce yawan fursunonin ya riɓanya har sau uku ainihin adadin da ya kamata ya ɗauka. Ba a samu kashi 70 cikin 100 na fursunonin da aka yi wa shari'a da aikata laifi ba. Cikinsu har da wannan mutumin da ya kwashe shekara 15 a ɗaure. A yanzu kuma yana fama da taɓin hankali.
Muna son hukumomi su samar wa fursunoni abubuwa irin su magunguna da abinci akai-akai da ruwan sha da kuma wurin kwana mai kyau.
Gidan kurkukun mata ya ɗara na mazan sosai, to amma shi ma yana fama da cunkoso, kuma wasu matan suna tare ne da yaransu masu makonni 2 da haihuwa zuwa shekara 1.
Going through all what I've seen.
Abubuwan da na gani masu tada hankali a gidan kurkukun Bo na nufin muna da jan aiki a gaba, amma da taimakon Allah da kuma taimakon masu ba da agaji, za mu ba fursunonin haƙƙinsu kamar yadda suka buƙata.
A cewar 'yan gwagwarmaya, kusan babu abin da ke aiki a tsarin gidajen kurkukun Saliyan.
Lamarin na da tada hankali sosai kuma babban ƙalubale ne. Akwai buƙatar a ɗauki matakan gaggawa na yin gyara saboda komai ya tsaya cik.
Babbar mota ɗaya ce kawai ke kai kawo a dukkan gidajen kurkukun yankin. Fursunonin da ke bayyana a kotu suna kwashe dukkan yini a cunkushe a wurin nan wanda ba shi da makewayi. 'Yan gidan kasan sun ce suna fatan hukumomi za su kawo sauyi domin su ɗan kyautata rayuwarsu.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet BBC wato .com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A Najeriya, an rufe gada ta biyu mafi tsawo a nahiyar Afirka da ke birnin Lagos, babbar cibiyar kasuwancin Najeriya. Gwamnatin jihar ta Lagos ta ce rufe gadar na wucin gadi ne domin tantance ko gadar na buƙatar gyara a cikin wannan shekarar. Gadar dai mai tsawon kusan kilomita 12 an ƙaddamar da ita ne a shekarar 1990. Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Third Mainland Bridge ta kasance gada mafi tsawo a Afirka, kuma yanzu haka gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Lagos wato sun shirya domin tantance da ƙididdige irin tsawon lokaci da za a ɗauka ana wato binciken yadda za a kawo gyaranta. Gwamnatin tarayya tana shirin wato gyara wannan hanyar watakila a ƙarshen wannan shekara ko kuma a farkon shekara mai kamawa. Amma abu mai muhimmanci shine yanzu haka gwamnatin jihar Lagos ta sa jami'an tsaro da kuma rundunar tsaro ta 'yan sanda sun sa jami'an tsaro wato don karkatar da mutane daga Third Mainland Bridge zuwa Eko Bridge da kuma Carter Bridge. Baya ga waɗannan kuma akwai wasu sassa daban-daban da aka karkatar da motocin daga Surulere, Alimosho, wato Lagos, Abeokuta da makamantansu. A kusan yanzu haka dai abun da aka san cewa za a fuskanta a jihar Lagos shine cunkoson motoci wanda tun a daren jiya aka fara shaidawa. To amma hukumomi sun yi alkawarin cewa za su kammala wannan aiki cikin lokaci. Wasu daga cikin masana jihar Lagos ko kuma masu ababen hawa sun nuna farin cikinsu, a yayin da kuma wasu ke nuna cewa akwai buƙatar a hanzarta bisa la'akari da muhimmanci ko kuma tasirin wannan hanya ba kawai a Lagos ko Najeriya ba, ga ɗaukacin nahiyar Afirka.
A rufe wannan gada yana da kyau saboda duk abin da ake rai ake yi wa, kuma wannan gada ita ce gada mafi tsawo za a iya cewa Afirka gaba ɗaya. Saboda haka idan da ba dan ma an samu gwamnatin da ta san haƙƙin jama'a ba, da ba za a damu ma da halin da take ciki ba. Domin da kawai sai dai wani abin da ba a so ya faru in ya faru sannan za a yi tunanin a cewa a zo a gyara.
Abu ne mai ɗan wuya ga mazauna wannan gari Lagos, saboda wannan gada ita ce gadar da aka fi dogara da ita wajen fita daga island zuwa kuma ainihin mainland. Kulle ta zai jawo tsananin gosulo fiye da yadda ake fama da shi a yanzu.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotun tsarin mulkin Zimbabwe ta tabbatar da nasarar da Emmerson Mnangagwa ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Yuli. Kotun ta ce an gudanar da zaɓen ne bisa yadda doka ta tanadar. Babban abokin hamayyarsa Nelson Chamisa ya garzaya kotu yana ikirarin cewa an tafka magudi a zaɓen. 'Yan majalisar dokoki fiye da 130 daga kudu maso gabashin Asiya sun buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya kai ƙarar Myanmar zuwa kotun manyan laifuka ta duniya game da yadda take yi wa 'yan kabilar Rohingya. Wannan dai yana zuwa ne shekara guda bayan da jami'an tsaron Myanmar ɗin suka fatattaki 'yan kabilar ta Rohingya fiye da 700,000 cikin Bangladesh. Majalisar Zartarwar Spaniya kuwa ta amince da wani ƙudurin doka da ya ba da damar a tono gawar mai mulkin kama karyar nan, Janar Franco, daga wani hubbaran da aka binne mutanen da suka mutu a lokacin yaƙin basasar ƙasar. Har yanzu magoya bayansa na kai ziyara wato hubbaran domin su girmama shi. Sai dai ƙudurin dokar na buƙatar amincewar 'yan majalisar dokokin ƙasar tukuna. To babu dai wani adadin barasar da za a ce idan aka sha ba zai cutar ba, kuma ya kamata ma jami'an lafiya ma su baiwa mutane shawarar ƙauracewa shan barasar baki ɗaya. Wannan shine abin da aka gano a wani bincike da aka gudanar. Binciken ya ce ko da yake shan barasa tsaka-tsaki ka iya kiyaye mutum daga kamuwa da ciwon zuciya, amma duk da haka akwai haɗarin kamuwa da cutar kansa da kuma wasu cututtukan. Ga rahoton Usman Minjibir.
Kowane adadin giya ne in mutum ya sha ba zai cutar da shi ba? Bincike-bincike sun bayar da sakamako daban-daban, hakan kuma na rudar da mutane. A yanzu wani sabon bincike ya ce babu wani adadin giyar ko ƙanƙantarsa da bai da cutarwa. Binciken ya yi nazarin shan barasa a ƙasashe 195 a shekaru fiye da 26. A duniya an yi amannar mutum ɗaya cikin uku yana shan giya. Haka zalika ana alakanta shan giya da mutuwar kashi 10 na dukkan mace-macen mutane 'yan shekara 15 zuwa 49. Wannan ne ya sa mawallafan binciken suka yanke cewa haɗarin shan giya ya fi amfaninta yawa. Ƙasashe sun baiwa mutanensu shawara kan yawan giyar da ya kamata su riƙa sha a duk mako. Wasu ƙasashen ma suna baiwa mata shawara kada su riƙa sha kamar maza. Ƙwararrun kiwon lafiya sun ce akasarin waɗanda suke aiki da ƙa'idar da hukumomi suka ba su na da sassaucin haɗari. A ƙarshe dai, muhawara kan shan giya ta ƙare ne akan iyaka sadar haɗarin da masu shan giyar suke ganin za su iya ɗauka a rayuwarsu.
To a fagen wasanni kuma an karrama tsohon kocin Arsenal Arsene Wenger da lambar yabo mai girma ta Liberia. An yi masa hakan ne saboda alakarsa da shugaban ƙasar wato tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa George Weah. Wenger ne ya shigar da shi fagen ƙwallon ƙafar Turai a lokacin da yake kocin Monaco a shekarar 1988. Mr. Weah shi kaɗai ne ɗan Afirkan kuma da ya taɓa lashe kyautar gwarzon ɗan wasan FIFA da kuma kyautar Ballon d'Or. FIFA ta dakatar da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Falasɗinawa tsawon shekara guda daga buga wasanni game da kiraye-kirayen da ya na gudanar da wata zanga-zanga akan tauraron ɗan wasan ƙasar Argentina nan Lionel Messi saboda wani wasa da aka shirya yi tsakanin Argentina da Isra'ila a birnin Kudus a watan Yuni. Da ƙarshe dai an soke yin wasan. Za a shiga zagaye na uku na gasar Premier League ta Ingila a ƙarshen wannan makon. Unai Emery na harin samun makinsa na farko a matsayin shugaban Arsenal a wasan da za su yi a gida da West Ham. Manchester City kuma za ta kara da Wolves a ranar Asabar. Chelsea kuma za ta fafata ne da Newcastle a ranar Lahadi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.